تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 12 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan 12 miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 265 a tafsirin wannan sura, wanda muka kwana akan aya ta 283 da uku ko da huɗu, da uku, da huɗu ne ko 284. Ba lillahi ma fi samawati ba? Eh, da huɗu. Akwai rashe-rashe da aka yi mana a wannan satin, za mu sa su a cikin addu'armu da fatan Allah ya gafarta musu. Akwai Alhaji Suleiman ɗan sanda, mahaifin Malam Yusufu Lala, wanda muke tare da su karatuttuka a nan. Ranar Laraba da ta gabata Allah ya masa rasuwa. Akwai Malam Aliyu Babangida, ɗansa ƙarami, shi ma Allah ya masa rasuwa. Malam Aliyu Babangida yana ɗaya daga cikin ɗaliban wannan majalisi da kuma sauran majalisanmu na karatu. Juma'ar da ta gabata Allah ya wa yaransa rasuwa, sai mu sa su a addu'a. Allah subhanahu wataala ya gafarta musu gaba ɗaya, Allah ya yafe musu, Allah ya sa aljanna ce makoma, Ubangiji ya haskaka kabari ya yalwata shi. Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, ya yafe musu kurakuransu. Ubangiji subhanahu wataala ya musu rahama, ya sanya wa 'yan uwa da dangi haƙuri da dangana, kuma ba su ladan juriya da rashi. Akwai wani ɗan uwa mara lafiya da yake kwance a asibiti, yana buƙatar addu'ar ku. Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya da sauran marasa lafiya duka. Allah ya ba su lafiya na gida da na asibiti. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wataala ya yafe musu, ya musu gafara. Allah ya cika mana da imani. Lillahi lillahi dai, ai cikin muka fara, ka manta. Mun gama wannan tuni, ka manta. Lillahi ma fi samawati wa fil ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da yake cikin sammai da wanda yake ƙasa na Allah ne. Wa in tubdu ma fi anfusikum, idan kuka bayyana abin da yake cikin zukatanku, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi, yuhasibkum bihi Allah, Allah zai muku hisabi a kansa. Fayaghfiru liman yasha, sai ya gafarta ma wanda ya ga dama, wa yu'azzibu man yasha, ya kuma azabtar da wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda muka fara tafsirin wannan aya a makon da ya gabata, Allah subhanahu wata'ala ya ambaci hukunce-hukuncensa a cikin wannan sura. Ubangiji ya ambaci hukunce-hukunce masu yawa wanda ya kare su da ambatan hukuncin bashi Da abin da ya shafi ciniki da kafa shaida da rubuta bashi da jingina da sauran al'amura da suka gabata. Allah subhanahu wata'ala kuma ya nemi cewa kowa ya ji tsoron Allah cikin waɗannan al'amura, kada a ɓoye abin da ya dace a bayyana, kada kuma a bayyana saɓanin abin da ya kamata a faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya rufe ayar da ta gabata da cewa wallahu ma ta'maluna alim. Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Babu wani abu da Allah subhanahu wata'ala bai san da shi ba ko ba zai san shi ba. To bayan wannan sai Allah ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, abin da yake sammai da wanda yake ƙasa duka na Allah ne. Wato dukkan wani abu mallakar Ubangiji ne, halittarsa ne, bayansa ne, shi ke tasarrufi da su, shi yake yin yadda ya ga dama da su, da sama da ƙasa da duk abin da yake ciki na Allah ne. To kaga wanda ya mallaki duk abin da yake sama da ƙasa ya zanto shine mahaliccinsa, babu shakka wannan babu wani abu da zai ɓuya gare shi, tunda abin nan mallakarsa ne, nashi ne, halittarsa ce. Ala ya'lamu man khalaq, yanzu wanda yayi halitta sai ya fara sanin abin da ya halitta. Saboda haka wannan ayar kamar hujja ce game da abin da ya gabata na cewa Allah subhanahu wataala ya san komai, ya san komai. Daga ciki akwai abin da kuka ɓoye a zukatanku na dangane da shaida da ɓoye ta da ƙin ambatanta tare da cewa ana buƙatar a ambace ta. To Allah yana sane da wannan. To shine wannan kamar hujja ce na abin da ya gabata. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa in tubdu ma fi anfusikum, idan kuka bayyana abin da ke cikin zukatanku, kuka bayyana abin da yake cikin zukatanku na aƙidu ko kuma wani abu da za ku ƙullata a cikin zukatanku ko kuma wani asiri da ku bar shi a ranku. Allah subhanahu wata'ala yake cewa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, ko kuma kuka ɓoye wannan abin da ke cikin ranku, ba ku fito kun ambace shi ba, kun faɗe shi, wani ya san da shi, yuhasibkum bihi Allah, sai Ubangiji Allah ya yi muku hisabi a kansa. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama zai nuna muku waɗannan abubuwa da kuka ɓoye a ranku ba ku bayyana ba. Allah zai nuna muku su, sannan zai ba ku labarin abin da yake ranku, sannan kuma ya bayyana muku su, domin Ubangiji subhanahu wata'ala babu wani abin da yake ɓuya gare shi, sawa'un abin da yake sirri ne ko kuma abin da yake bayyananne ne. Komai Allah subhanahu wata'ala ya san shi. Duk a gurin Allah ɗaya ne, da abin da ka bayyana da abin da ka ɓoye a gurin Allah ba su da bambanci. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Duk ɗaya ne a wurin Allah, sawa'un duk ɗaya ne a wurin Allah. Minkum man asarra alqawla, wanda ya bayyana magana daga cikinku, wa man jahara bihi, wanda ya ɓoye magana daga cikinku, wa man jahara bihi, da wanda ya bayyana maganarsa, wa man huwa mustakhfin bil layli, da wanda yake ɓuya da daddare, wa saribun bin nahar, da wanda yake bayyana da rana, duk wannan ɗaya ne a gurin Allah. Babu wani bambanci tsakanin abin da yake ranku da abin da kuka fito kuka faɗa a fili, babu bambanci a gurin Allah, duk ɗaya ne. Haka nan babu bambanci a gurin Allah mutumin da yake ɓuya da daddare da wanda ya fito a rana tsaka ya bayyana kansa, waɗannan duka daidai suke a gurin Ubangiji. Babu wani abin da yake ɓoyuwa gare shi. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka gaya musu, in tubdu ma fi sudur, in tukhfu ma fi sudurikum, idan kuka ɓoye abin da yake cikin zukatanku, abin da yake kirazanku, aw tubduhu, ko kuka fito kuka bayyana shi ƙarara, ya'lamuhu Allah, Allah daman dai ya san shi, babu wani bambanci a gurinsa. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, ba wannan kadai ba, Allah ya san abin da yake cikin sammai, ya san wanda yake ƙasa. Kuma wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, ranar za a bujuro ku a gaban Allah babu wani abin da zai buya gare shi daga gare, babu wani abu naku da zai buya gare shi, komai naku zai zanto bayyananne ne a wajen Allah subhanahu wataala. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, Allah ya san wato ha'incin idanuwa da kuma abin da zukata suke boyewa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya san wannan. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Ce ya ubangijinmu, ka san abin da muke boyewa, ka san kuma abin da muke bayyanawa. Wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Babu wani abu da yake buya ga Allah subhanahu wata'ala, a ƙasa yake ko a sama yake.
Allah subhanahu wata'ala ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ko da zaka bayyana maganarka, to ka sani fa innahu, lalle shi Allah, ya'lamu sirra, ya san abin da yake na ɓoye, wa akhfa, ya mafi abin da yake ya san sirri, ya fi abin da ya fi sirri ma ɓuya, ya san da shi. Saboda babu abin da bai sani ba. Don haka ko ku fito ku bayyana ko ku ɓoye, Ubangiji ya san wannan. Ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linu innahu alimun bi dhati sudur. Ya san abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. Allah subhanahu wataala masani ne da abin da yake cikin kiraza. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu wani abin da yake ɓuya ga Allah a sama yake ko a ƙasa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya san wannan. Yuhasibkum bihi Allah, kuma Allah zai muku hisabi akan wannan abin da yake ɓoye a zakatanku ba ku bayyana ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar da yake cikin littafin Al-Fatawa, Majmu'ul Fatawa na 1431, yake cewa game da faɗar Allah subhanahu wata'ala wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Idan kuka bayyana abin da yake cikin zukatanku ko kuka ɓoye, Allah zai muku hisabi a kansa. Yace wannan fadar, wannan magana ta Ubangiji subhanahu wata'ala mutadamminun li kamali ilmihi subhanahu wata'ala, ta ƙunshi kamalar ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya san komai. Mutadamminun bi kamali ilmihi subhanahu wata'ala bi sara'iri ibadihi wa zawahirihim. Allah yana da cikakken ilimi game da abin da yake ɓoye a cikin zukatan bayansa da abin da suka bayyana. Wa annahu la yakhruju shay'un min dhalika an ilmihi, babu wani abu daga cikin al'amuran bayansa da yake fita daga iliminsa. Kama lam yakhruj shay'un mimman fis samawati wal ardi an mulkihi, kamar yanda babu wani abu a sama ko a ƙasa da ya fita daga mulkin Allah. To kamar yanda kasancewa babu wani abu da zaka nuna shi a sama ko a ƙasa ka ce wannan baya ƙarƙashin mulkin Allah, to haka nan babu wani abu da zaka iya nunawa ka ce wannan Allah bai san da shi ba, babu shi. Shi yasa ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Dan haka mulki, cikakken mulki na Allah ne. Kamar yadda ka yadda kowane abu mallakar Ubangiji ne, halittarsa ne, to haka nan ka yadda cewa kowane abu Ubangiji subhanahu wata'ala ya san da shi. Don haka Allah yana da kamalar mulki, yana da kuma kamalar ilimi. Fa ilmuhu amun wa mulkuhu amun. Ilimin Ubangiji gamamme ne, haka nan mulkin sa ma gamamme ne. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci maganar yin hisabi da zai yi wa mutane hisabi akan wannan. Wannan ba komai ba ne, Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna musu cewa abin da kuka ɓoye ɗin nan, Ubangiji subhanahu wata'ala zai sanar da ku shi, zai gaya muku abin da kuka bayyana ko kuka ɓoye. To kaga wannan yana nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya san da abin kuma zai sanar da ku. Wannan sanar da ku halin da kuke ciki shi kan shi wannan hisabi ne. Fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah ya gafara ga wanda ya ga dama, ya kuma azabta wanda wato ya azaba ga wanda ya ga dama. A qira'ar Asim da Amir da Abu Ja'far da Yaqub suna karanta shi bin rafi, fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, wato da rufa. Sauran kuma makarantan sun karanta shi bil jazm akan cewa jawabu shart ne. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfir liman yasha wa yu'adhib man yasha. Saboda ma'anar ayar, Ubangiji subhanahu wata'ala zai gafara da rahamarsa ga wanda ya ga dama ya yi wa gafara ya ji kansa cikin bayansa muminai. Abinda ake nufi gafara shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya asarta ka, ya sitirta ka, kada ya zanto an yi maka terere, kada a fallasa asirinka. Ranar gobe kiyama rana ce matublar sara'ir, rana ce da ake wato tona asiri, ake fasa kwai. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufa maka asiri, abubuwan da kai na laifuffuka wani ma bai san da su ba, ko waɗanda suka san su 'yan tsirari ne, ba kowa ya sani ba. To Allah ya ci gaba da rufa maka asiri, wannan asirin a ranar gobe kiyama. Wannan ita ce asalin almagfira. Almagfira daga nan aka samu almigfar, hular da mayaƙi yake sawa domin ta kare shi daga sara ko suka a filin yaƙi. To wannan ana kiranta al-mikfar. Ce da khala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam makkata wa ala ra'sihi al-mikfar, kamar yadda ya zo a hadisin Anas radiyallahu ta'ala anhu. To Ubangiji zai yi gafara ga waɗanda ya ga dama cikin bayansa muminai, ya asarta su, ya rufa musu asiri, Zanto bai fallasa su ba, bai bayyana abubuwan da suka yi na laifuffuka ba. Haka nan wa yu'adhibu man yasha, in ya ga dama kuma waɗanda ya ga dama kuma ya musu azaba daga cikin bayansa kafirai ko kuma waɗanda suka saba wa Allah, wanda kuma wannan adalcinsa ne. Gafara wannan rahamarsa ce, zai yi gafara ne da rahamarsa, zai yi kuma azaba ne da adalcinsa. Wanda ya yi wa gafara ya ce tafi aljanna, wannan rahamarsa ce ta shafe shi. Wanda kuma ya kama shi da laifinsa ya masa azaba, wannan adalcinsa ne. Ubangiji muna roƙonka ka yi mana hisabi da rahamarka ba da adalcinka. To kaga nan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. In kuka bayyana abin da yake zukatanku ko ma kuka ɓoye, Allah zai muku hisabi a kansa. To da ya ce zai yi gafara ga wasu ya kuma azabta wasu, sai yake nuna maka cewa ashe hisabin da ya ce zai yi ba yana nufin uquba ba. An gane ko? Da ya ce zai yi hisabi, wannan hisabin ba yana nufin uquba ba, tunda inda uquba yake nufi ba zai ce fa yaghfiru liman yasha'u ba. Saboda haka a nan alhisab, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, almuhasaba la tastalzimu almu'aqaba. Dan an ce za a yi maka hisabi ba yana nufin za a yi maka uquba ba. Hisabi interrogation ne, in sai da ɗan sanda za su kama ko jami'an tsaro su kama mutum a yi ta masa tambayoyi ɗin nan, me yasa kai kaza, me yasa ina ka je, me kai, me baka yi ba. To wannan shine hisabi. To wannan kuma ba shi yake nuna cewa daga an gama yin wannan ba za a ce a danna shi sai a je a rufe shi ko a kai shi kurkuku a je a rufe shi. Ba wannan yake nuna ba. Ana iya yi maka gama wannan tambayoyin kuma a sallame ka tafiyar ka. An gane ko? Saboda haka shi hisabi ba shine uquba ba. Da shine uquba ba za a ce kuma fayaghfiru liman yasha'u ba. Domin ba za a yi wa mutum a ce za a an kama mutum ana masa ana abin nan za a yi masa uquba ba kuma a kawo maganar gafara. Saboda haka wanda aka yi masa hisabi tana yiwa a yi masa uquba, tana yiwa kuma ba a yi masa uquba ba. Zai ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda aka bashi littafin aikinsa a hannunsa na dama, Allah ce fa sawfa yuhasabu, wanda za a yi masa hisabi mai sauƙi. Kaga ashe ba hisabi ba yana nufin uquba ba. Saboda haka in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, yana nufin za a yi muku hisabi. A cikin hisabin nan kuma fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Wanda ya ga dama Allah ya masa gafara, wanda kuma ya ga dama Ubangiji subhanahu wata'ala ya fi masa. Abinda zai ƙara nuna maka cewa Allah subhanahu wata'ala zai yi hisabi kuma zai bayan hisabin zai gafarta, hadisin Abdullahi dan Umar wanda yake cikin sahihaini, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa yudna almu'min yawm alqiyamati min rabbih azza wa jal hatta yada alaihi kanafa فيقرره بذنوبه فيقول هل تعرف ذنب كذا، هل تعرف؟ فيقول أي رب أعرف. قال فإني قد سترتها عليك في الدنيا وإني أغفرها لك اليوم. فيعطى صحيفة حسناته. وأما الكفار والمنافقون فينادى بهم على رؤوس الخلائق هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول ذا أمتو دباوى مؤمني كسد أبنجنسا hatta yada alaihi kanafahu, har ubangiji ya sanya masa sutura ya zanto babu wanda yake ganin su daga shi sai bawansa. Ga shi ga ubangijinsa, ubangiji ya sanya masa kuma sutura, babu mai ganin abin da yake faruwa tsakaninsu. Fa yuqarriruhu bi dhunubi, ya sa shi yayi ta yadda da laifuffukan da yayi. Ce hal ta'rifu zamba kaza, ka san laifinka da kai a guri kaza? Shi kuma yana cewa ai rabbi a'rifu. A ranar ko ya manta zai tuna, ya ubangiji na san da shi, ka san laifi da kai a lokaci kaza, a rana kaza, a guri kaza, ya ubangiji na san da shi, ka san kaza, ka san kaza, har sai bawa ya ji cewa kawai shi an gama da shi, babu maganar matsira, ba zai fita ba, an riga an kama shi dubu dubu, tun da gashi nan an faɗa ya yadda yayi, an faɗa yayi, ya da yayi, saboda haka ya gama tsumuwa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce fa inni satartuha alayka fid dunya, a duniya na rufa maka asiri, kai ban bayyana ka ba, ilimina ne kawai, ni da kai ne kawai muka san an yi, wa ana aghfiruha laka al-yawm, a yau zan maka gafara, na yafe maka. To wannan kaga ita ce gafara, an rufe maka wannan laifin, ba a kware ka ba, Ba a buɗa ka ba kowa ya sani. Fa yu'ta sahifatu hasanatihi, sai a ɗauko littafinsa da kyawawan ayyukansa sai a bashi a hannun dama, shikenan sai aljanna. Wa amma al-kuffaru wal munafiquna, annabi ce to amma kafirai kuwa da munafikai, fa yunada bihim ala ru'usil khalaiq, sai a zo cikin dandazan halittu na farko da na ƙarshe sai a ɗora shela a kansu, ce ha'ula alladhina kadhabu ala Allah, ha'ula alladhina kadhabu ala rabbihim. Waɗannan su ne suka riƙa yi wa Allah ƙarya, waɗannan su ne suka riƙa yi wa Allah ƙarya. Saboda ka kaga ashe za a yi iya bawa hisabi, bayan an gama masa hisabi kuma a ce tafi aljanna. Za a iya bawa hisabi bayan an gama hisabi a ce tafi wuta. To wannan Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi wato haɗaɗɗen mulkinsa da kuma haɗaɗɗen iliminsa ne, ya nuna maka cewa kamar yadda mulkinsa ya game komai da kowa, to haka nan iliminsa ma ya kewaye komai. Walillahi ma fi samawati ma fil ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ghafurur rahim. Wanda Allah ce Allah subhanahu wataala shike da abin da yake cikin sammai nashi ne da abin da yake ƙasa nashi ne. Yaghfiru liman yasha, yana yin wato gafara ga wanda ya ga dama, sannan wa yu'adhibu man yasha, kuma yana yin azaba ga wanda ya ga dama. Wallahu ghafurur rahim. Allah ta suratu Ali Imran. Allah mai gafara ne mai jin kai. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yana cewa alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard yu'adhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ce ashe baka sani ba Allah subhanahu wataala yana da shike da mulkin sammai da ƙasa. Sai ce yana azabta wanda ya ga dama kuma ya gafarta ma wanda ya ga dama. Allah mai iko ne akan komai. Saboda haka anan Ubangiji subhanahu wataala ya rufe wannan aya da cewa wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Wato Allah subhanahu wataala yana da cikakkiyar kudura, yana da iko akan kowane abu, babu wani abin da yake gagarar Ubangiji, a sama yake ko a ƙasa yake. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira. Allah subhanahu wataala ce babu wani abin da yake gagarar Ubangiji, a sama ne yake ko a ƙasa yake, a cikin sammai abin yake ko kuma a ƙasa yake, ba zai gagari Allah ba. Innahu kana aliman qadira, lalle Allah mai cikakken ilimi ne kuma mai cikakken iko ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya rufe da wannan gaba, inna Allah wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai, domin hisabin Ubangiji subhanahu wataala ga bayinsa akan abin da suke fitowa su bayyana shi ƙarara ko su ɓoye, ko kuma gafararsa da zai yi wa wanda ya ga dama da kuma azabar da zai yi wanda ya ga dama, wannan za su wakana ne ranar kiyama bayan Allah subhanahu wataala ya tashi matattu daga kaburburansu, ya tashi dukkan wasu masu rai tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshenta, ya tashe su ya tattara su a gurin hisabi. Sannan ne zai yi mu wanda ya ga dama gafara, sannan kuma ya azabta wanda ya ga dama. Kaga wannan ba zai yiwu ba sai da kamalar kudura, sai da cikakkiyar kudura. In babu cikakken iko ba za a tada matacce ba a tattara shi guri guda. Saboda haka wannan in wallahu ala kulli shay'in qadir yana nuna maka cewa Ubangiji yana da ikon yin haka, dan kada wani ya zaci cewa to ta yaya ne zai iya yi wa kowa hisabi akan abin da ya bayyana ko ya ɓoye. Sai ce maka ai yana da iko akan komai, yana da kamalar kudura. Mai kamalar kudura ko da kamalar ilimi babu abin da ba zai iya yi ba. To wannan yana nuna maka, yana nuna mana cewa wajibi ne mu riƙa tunanin Ubangiji subhanahu wata'ala yana ganin mu a koyaushe, mu sa muraqabar Ubangiji a cikin zuciyarmu, mu riƙa jin cewa Allah subhanahu wata'ala yana ganin dukkan wani motsin mu, dukkan wani faɗi tashin mu, dukkan wani nuku-nuku da muke ciki, Ubangiji ya san da wannan, sawa'un a bayyane muke yin sa ko a ɓoye. Saboda wannan aya muhkama ce, aya ce wanda hukuncinta yana nan ba a shafe shi ba, domin wannan labari Ubangiji yake bayarwa na cewa ya san abin da yake sama, shi ke da abin da yake samai da abin da yake sama, ko muka ɓoye abin da yake ranmu ko muka bayyana, Allah ya san da shi. Wannan labari ne Ubangiji yake bayarwa. Ka'ida kuma al-akhbaru la yadkhuluha an-nasakh, ba a shafe labari, domin shafe labari ma'anarsa ƙarya.
Idan mutum ya bada labari ya ce na shafa labarin nan da na baka, ma'ana dai ƙarya yi maka, ba gaskiya ba. Saboda kai hukunci shi ake shafewa, a ce yi kaza, a ce to na fasa, ba na so, ko bar kaza, a ce je ka yi, na yadda. Wannan shi ake shafewa, amma labari baya shafuwa. Ya abinda Allah ya bada labarinsa to haka yake. Saboda haka wannan aya tana nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai wa bayinsa hisabi. Ashe kaga wajibi ne su bayi su fara wa kansu hisabi tun daga nan, kafin a zo ranar da shi zai musu nashi. Ranar da zai musu nashi babu abin da zai buya, kuma mutum bai san a ina zai fito ba. Zai fito a ƙarƙashin fayaghfiru liman yasha ne ko wa yu'adhibu man yasha, mutum bai sani ba. Shi kaga ya kamata tun daga duniya ka fara yi wa kanka hisabi. Tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kowane rai ya duba ya ga wani aiki yayi dan gobe, wani aiki yayi dan gobe. Sayyidina Umar yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi kafin lokacin yi muku yayi. Wannan magana tashi Ibnu Abi Shayba ya fitar da ita cikin littafinsa al-Musannaf, hakanan Tirmidhi ya ambace ta a cikin al-Jami' kitabu sifati al-qiyama. Abinda bayansu za su bayyana ko su ɓoye a cikin ransu, ko da ya zama magana ce ko kuma wani aiki ne, duk abinda aka riga aka bayyana shi a aikace ko a magance, wannan watakila babu ishkali idan an ce Allah zai wa mutum hisabi a kansa. To ina ga abinda suka ɓoye fa? Abinda suka ɓoye ɗin nan yana da yanayi biyu. Yanayinsa na farko abu ne wanda yake waswasi ne da saƙe-saƙe ne kawai na zuciya, wanda ɗan adam ba zai iya raba kansa da irin wannan saƙe-saƙen ba. Akwai abin da zai bujuro wa zuciya wanda ɗan adam ba shi da ikon ya tunkuɗe shi, ya saƙa masa wani abu a ransa da ya fi ƙarfinsa. To wannan ba shi ake maganar hisabi a kansa ba. Don wani abu ya ɗarsa a cikin zuciyarka wanda ba ka da iko wajen ka tunkuɗe shi, a nan ba shi ake maganar hisabi a kansa ba. Kuma ko da ma an ce za a yi maka hisabi a kansa, to shi ba a kama mutum da wannan laifin, ko da abin da zai ɗarsu a cikin zuciyar naka ba mai kyau ba ne. A kawai shi ɗan ya riya maka cewa ka kashe wani, kaga kashe wani ba bisa haƙƙin kisa ba laifi ne. To shi ɗan ya riya maka wani, zuciyarka ta ce ka kashe wani, haka ya riya maka sannan ka tunkuɗe abin daga zuciyarka, wannan ba za a yi maka hisabi akan wannan ba. Kuma ko da an maka hisabi akan sa ba shine za a kama ka akan sa ba. Wannan zai shiga ƙarƙashin fa yaghfiru liman yasha, ba zai shiga cikin ƙarƙashin wanda za a yi maka azaba ba, domin Ubangiji subhanahu wataala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abinda mutum zai iya shi Allah yake kallafa masa, shi yake dora masa. Abinda duk yafi ƙarfinka, sawa'un abu ne na ƙudurin zuciya ko kuma na aiki da gaɓoɓi, amma yafi ƙarfinka, wannan Ubangiji bai ɗora maka wannan ba. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Imam al-Bukhari da Imam Muslim da Abu Dawud sun fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wasu mutane cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun zo sun same shi, sai suka tambaye shi suka ce inna najidu fi anfusina ma yata'azamu ahaduna an yatakallama bih. Wani abu yakan zo mana a rai wanda ɗayanmu ba zai iya furta shi da baki ba. Wato zuciyarmu wani lokaci sai ta saƙa wani abu mummuna, ba za mu iya faɗar wannan abin da bakinmu ba. Irin abin yana damunsu da yawa. Za ka samu mutane irin wannan wani lokaci shi ɗan yakan yi wasa da zuciyarsu, sai riƙa riya musu wasu miyagun abubuwa. To wasu daga cikin sahabbai suka ce ya Rasulullah, wani lokaci wannan abin yakan bijiro mana a zuciya, mu dai ba zai yiwu mu iya furta shi da bakinmu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qad wajadtumu, kuma kun ji abin a ran ku? Suka ce ya Rasulullahi na'am, mun ji. Annabi ya ce zaka sarihul iman, ai wannan shine tsantsar imanin. Imani ne cika zuciyarku, shi yasa shedan yake ƙoƙarin ya ga shi kuma ya cusa wani abu na rabansa a ciki. Duk zuciyar da shedan yake ƙoƙarin kai mata irin wannan farmaki, to akwai imani a cikinta. Inda babu imani ba abin da zai kawo shi ciki, ya riga ya san ya gama da wannan.
Kamar yadda ka san ɓarawo ya san cewa wannan guri kango ne, ba komai a ciki, ba zai zo ya kawo wani farmaki cikinsa ba. Inda ka ga yana kai kawo, yana ƙoƙarin faɗawa, aukawa ciki, to ya san akwai abin da zai samu. To haka shaiɗan, wanda zuciya da ta riga ta taɓarɓare, ta lalace, ba ta ita yake ba, wannan ya riga ya gama da ita. Saboda haka sai zuciya da take cike da imani. Nabi ya ce to zaka sarihul iman, wannan shine tsantsar imani. A ruwa wani hadisin na Imam Muslim na Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama anil waswasati, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da saƙe-saƙe, abin da mutane wani lokaci suke saƙawa a ransu. Sai ya ce tilka mahdul iman, wannan ai tsantsar imani kenan. A wajen hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Abu Dawud ya fitar da shi, yake cewa wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ce ya Rasulullah, inna ahadana yajidu fi nafsihi yu'arridu bishay la an yakuna humamatan ahabbu ilayhi min an yatakallama bih. Ɗayan mu yana jin wani ƙaiƙayi, wani abu a zuciyarsa, wato wani abu na bijiro masa a zuciyarsa, yake cewa ba zai iya bayyana shi ba, kai da a ce ya bayyana wannan abin ya furta shi, gara ya ƙone ya zama kamar baƙin gawayi, ya fi masa sauƙi akan ya furta wannan abin. Annabi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi ya kabbara har sau uku. Da ya ji wannan tambaya daga shi wannan sahabi nashi, ya ce alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Ce mun godiya ta tabbata ga Allah wanda ya mayar da kaidin shaidan ya koma sai waswasi, shi kadai abin da zai iya yi kenan. To daman wanda ita ce shine makaminsa. Idan mutum istarsala, ya saki jiki, ya miƙa wuya, ya ci gaba da bawa shaidan dama, ya ci gaba da wannan kulle-kullen a zuciyarsa, har ya fara tunanin in mugun abu ne ya zai aikata, to kaga wannan ya shigo cikin kaso na biyu. Wancan yanayi na farko, yanayi na biyu kuma mutum ya ji wani abu na saɓan Allah a zuciyarsa, har kuma ya miƙa wuya, har ya fara tunanin yaya zai yi ya zartar da wannan abin da ake saƙa masa a ransa. Ana saƙa masa ya yi sata ne, sai fara tunanin hanyoyin da zai bi ya yi wannan satar. Ko ana saƙa masa ya kashe wani, ya fara tunanin hanyoyin da zai bi ya yi wannan kisan. To idan shaiɗan ya sa masa wannan har kuma ya fara tunanin matakan da zai bi, sai ya fasa. Sai ya fasa. Bayan ya ƙullaci abin sai kuma ya fasa. To wannan shine za a yi masa hisabi akan abin. Masa hisabi ko dai a saka masa bayan an gama masa hisabi a masa sakayya, ko kuma bayan an gama masa hisabi a yi masa uquba. In ya bar abin ne dan Allah, bayan ya gama shirinsa, ya gama wato ƙulla ƙudurinsa akan abin nan da yake so zai yi, zai aiwatar da shi, sai wani abu na tsoron Allah kuma ya faɗo masa a ransa, ya tuna ranar mutuwarsa, ranar tsayuwarsa gaban Allah, ranar hisabi, ranar kaza, sai ya bari don tsoron Allah. To kaga wannan musabun maghfurun lah, ma'jurun maghfurun lah, sai a bashi lada akan wannan abin da yayi tunanin aikatawa mara kyau ya bari, sannan kuma a gafarta masa wancan mummunan tunanin nasa na farko. Wannan shine abin da hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yake cikin sahihaini ya tabbatar. Abdullahi dan Abbas ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya ruwaito shi daga Allah subhanahu wataala, hadithul qudsi. Allah yana cewa inna Allah kataba alhasanati was-sayyi'ati thumma bayyana dhalika. Allah ya rubuta alhasanat, kyawawan ayyuka, kyawawan sakamako, da munanan ayyuka da munanan sakamako, duk Allah ya rubuta wannan, sannan yayi bayanin haka. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha, wanda duk ya himmatu ya ƙudurci aikata wani mummunan abu, wani kyakkyawan abu, sai kuma bai aikata shi ba, kataballahu lahu indahu hasanatan kamila, sai Allah ya bashi cikakken lada akan himmar da yayi ta zai aikata kyakkyawan aiki. Fa in huwa hamma biha, in kuma ya himmatu, wato yayi ya kullaci kwakwaran ƙudiri na zai aikata kyakkyawan abu, fa'amilaha, sannan kuma ya samu ikon aikatawa, Katabaha Allahu lahu indahu 10 hasanatin ila 700 dhifin ila ad'afin kathira. Sai Allah ya rubuta masa ladan nan, sai ya ninka masa shi 10, kai ya ninka masa shi ma har zuwa 700, kai har zuwa ma malala gashin tinkiya. Wa man hamma bi sayyi'atin, wanda kuma ya himmatu da aikata mummunan abu, ya ƙudurci niyyar aikata mummunan abu, falam ya'malha, sai kuma bai aikata ba, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, sai Allah ba shi cikakkiyar lada, ba shi cikakkiyar lada akan wannan barin da yayi. Fa in huwa hamma biha fa'amilaha, idan kuma ya himmatu, wato ya ci karfan ƙudurin zai aikata, sannan kuma ya aikata, katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahida, sai Allah rubuta masa alhaki ɗaya na wannan aikin kawai, babu maganar ya ninninka masa. A hadisin Abu Huraira, ruwayar Muslim za ta ƙara fito da abin, ce fa in tarakaha, in ya barta, Allah ya ce faktubuha lahu hasana, ko rubuta masa kyakkyawan aiki akan wannan mummunan aiki da ya nufin zai aikata kuma ya bari. Inna ma tarakaha min jarra'i, ya barta ne saboda ni, ya bar niyyar aikata mummunan aikin ne saboda ni. Saboda duk mutumin da ya yi niyyar aikata kyakkyawan aiki sai kuma wani abu ya shigo tsakaninsa da aikatawar, bai samu damar aikatawar ba, to zai samu cikakken lada, zai samu cikakken lada. In kuma ya aikata, to za a ninninka masa. Saboda haka tarayya da mutum a cikin niyya, tarayya da mutumin ƙwarai a cikin niyya, kakan samu aslul ajri ne. Wato misali kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Kabshat al-Anmari wanda za mu karanta, za ka yi tarayya da mutum a cikin aikin alkhairi, kai ma ka yi niyyar in ka samu dama za ka yi, to za ka samu kai ma lada, asalin ladan da za a bashi guda ɗaya za ka samu, amma ba wai a cikin ninkin ba, ba ninninka maka za a yi ba. Shi yasa ana aka ce in yayi, to shi kuma za a rubuta mishi 10 hasanatin ila 700 dha'ifin ila adhafin kathira. Wannan shine bambanci. Idan kuma mutum ya bar mummunan aikin ne saboda yayi niyyar zai yi wani mummunan aiki, amma sai ya kasa yi saboda abin da yake buƙatar ya samu kafin ya aikata mummunan aikin ya ƙi samuwa, ko inda zai je ya yi mummunan aikin ya kasa samun damar zuwa wannan wuri, amma kuma zuciyarsa na cike da san abin, sai dai yanzu kawai wani abu ya yi blocking ɗinsa, ba yadda ya isa inda yake so, kaga bai samu ya yi ba, wataƙila ma ya shiga harkar sai ya haƙura. To wannan yana nan da laifinsa, kuma Allah zai kama shi da wannan laifin, kuma zai masa uquba a kansa, gwargwadon irin ƙarfin himmar da take cikin zuciyarsa da ƙarfin ƙudurin da yake cikin zuciyarsa. Wani bayan ya kasa isa ga abin da yake so, wataƙila za ka gama har kuka yake yi wiwi da idansa, ya kwana ya tashi cikin baƙin ciki bai samu abin da yake so ba. Kaga wannan yana nuna cewa niyyarsa da ƙudurinsa ya yi ƙarfi matuƙa da gaske a zuciyarsa. Wani kuma in ya yi ƙoƙari ya abu ne sai ce kai da Allah karɓi da shi, saboda ba zai ɗauki abin da zafi a zanci ba, ba zai kasa walwalarsa ba, ba zai kasa cin abinci ya sha ba. Kaga ba da yake suke da wancan ba. To kowa gwargwadon yadda ta wannan ƙuduri yayi tamakkuni a zuciyarsa, gwargwadon irin hisabin da Ubangiji zai masa da ukubar da zai masa, matuƙar dai Allah bai yafe masa ba saboda wasu dalilai. Wannan hadisin da yake cikin sahihaini, hadisin Abu Bakra Nufai ibn al-Harith radiyallahu ta'ala anhu, shi yake ƙara bayyana wannan. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza iltaqa al-muslimani bi sayfayhima fal-qatil wal maqtul fi an-nar. Duk sanda musulmi biyu suka haɗu, suka kaure da makamai a hannunsu, ta kubba a hannun suka kaure da faɗa, to wanda aka kashe da wanda ya kisan duk za su tafi wuta. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, hadha al-qatil, wanda dai shi ya kisa mun fahimci laifinsa, fa ma balul maqtul, to me labarin shi kuma wanda aka kashe, me ruwansa, shi kashe shi aka yi? Annabi ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi, shi ma cike ke da gurin ya kashe dan uwansa. Saboda haka sun kara, Allah ya ba wancan sa'a yayi nasara a kansa, amma ba dan haka ba shi ma zai so a ce shi yayi nasara. Kaga ashe dukkan su Ƙudurinsu iri ɗaya ne, sai dai wannan ya yi galaba ne, wannan bai galaba ba. Don haka sai ya zanto dukkaninsu za su tafi wuta. Imamu Ahmad da Imamu Tirmidhi sun ruwaito da Ibnu Majah sun ruwaito hadisin Abu Kabshat al-Anmari. Hadisin yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama dunya li arba'ati nafar, duniya ta mutum huɗu ce, ko kuma mutane huɗu, wato mutanen duniya sun kasu gida huɗu ne. Abdin razaqahu Allahu malan wa ilman fa huwa yattaqi fihi rabbahu wa yasilu fihi rahimahu. Bawan da Allah subhanahu wataala ya azurta shi da dukiya, Allah ya azurta shi da dukiya ya kuma bashi ilimin sanin Allah, yana da dukiya kuma ya san Allah, fa huwa yattaqi fihi rabbahu, haka yana kula da dokokin Allah a cikin dukiyar da ya bashi, wa yasilu fihi rahimahu, yana sada zumuncinsa da wannan dukiya, wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, yana kuma sane da cewa Allah yana da haƙƙi a cikin wannan dukiya. Fa hadha bi afdalil manazil, to wannan masaukinsa a lahira yana daga cikin mafificin masauki, wato yana daga mafificin masauki, martaba da zai samu a gurin Allah. Sai kuma abdin razaqahu Allahu ilman wa lam yarzuqhu malan. Sai na biyu, kaso na biyu, shi kuma bawa ne da Allah subhanahu wataala ya azurta shi da ilimin sanin Allah, ya san Allah, ya san girman Allah, amma Allah bai bashi dukiya ba. Fa huwa sadiqun niyya, amma yana da kyakkyawan niyya, yana da niyya ta gaske. Yaqulu law anna li malan la'amiltu bi'amali fulan fa huwa bi niyyatihi fa ajruhuma sawa. Ya riƙa cewa ina ma ina da dukiya kamar tawa ne, wato wancan mutum na farko mai dukiya, mai masanin Allah, mai tsoronsa, mai sanin haƙƙin Allah a dukiyarsa, ce ina ma ni ma ina da dukiya kamar ta wani, in riƙa aiki irin nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa bi niyyatihi, to ya ce moriyar niyyarsa, fa ajruhuma sawa, ladan su ɗaya yake. To shine bayanin da na muku, ladan su ɗaya yake, ma'ana aslul ajri ake nufi. In kai aikin lada ka cancanci ladan wannan aikin guda ɗaya da kai, amma Allah da falalarsa kuma zai iya ninka maka shi 10 ne, sannan ya ninka maka shi ninkin ba ninkin, ila 700 afin kathira. Wannan idan kai duk aikin da kai, asalin ladansa shine aikinka a baka ladanka. To amma falalar Allah kuma takan sa a ninka maka shi. To wanda ya himmatu da aiki kuma ya aikata, to wanda shi yake samun wannan ninkin ba ninkin. Wanda kuma ya himmatu da aiki ya zanto bai aikata ba saboda rashin abin da zai ba shi damar aikata aikin, to wannan zai samu asalin ladan, amma ba wai a ta ninninka masa shi ma ba. An fahimci wannan? Kuma kula a hadisin da ya gabata haka ya ce, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa in huwa hamma biha, fa in huwa hamma bi hasanatin falam ya'malha, hamma bi hasanatin, ya so yayi aiki kyakkyawa, falam ya'malha, amma kuma bai samu yayi ba, sai ya ce katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, sai ba cikakken ladansa na wannan aikin guda ɗaya. Fa in huwa hamma biha fa amilaha katabaha Allahu lahu indahu ashara hasanatin. Kaga ashe akwai bambanci tsakanin wanda Allah ya bashi ya kuma aiki da abin da Allah ya bashi, to shi zai samu lada har da ninkin ba ninkin na ladan. Saɓanin wanda shi fata yayi, to shi kuma sai Allah ya bashi cikakken ladan, amma ba banda ninkin ba ninkin. Dan kada wani ya zo ce to me bambancin wanda yake da shi da wanda baya da shi? Ce zahaba ahlud dusuri bil ujur, ƙarshe annabi yake zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kaga ashe akwai falalar. To wannan shine kaso na biyu. Kaso na uku, annabi ya ce wa abdin razaqahu Allahu malan wa lam yarzuqhu ilman fa huwa yakhbitu fi malihi bighairi ilmin la yattaqi fihi rabbah wa la yasilu fihi rahimah wa la ya'lamu fihi haqq lillahi fihi haqqan fa hadha bi akhbath al manazil. Ce sai na uku, bawan da Allah subhanahu wataala ya azurta shi da dukiya amma kuma bai azurta shi da sanin Allah ba. Ya ba shi dukiya amma bai san komai dangane da addinin Allah ba, bai san alkur'ani ba, bai san sunna ba, bai san komai ba. Fa huwa yakhbitu fi malihi, kawai fagamniya yake a cikin dukiyarsa.
Banda fagam-fagam a cikin dukiyarsa babu abin da yake yi. Bi ghairi ilmin, ba da ilimi ba, bai san halal ba, bai san haram ba. La yattaqi fihi rabba, ba ruwan shi da ya kiyaye dokokin Allah a cikin dukiyarsa. Wala yasilu fihi rahima, ba ruwan shi ya sada zumunci da dukiyarsa. Wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, bai ma san Allah yana da haƙƙi a cikin dukiyarsa ba. Fa hadha bi akhbathil manazil, to wannan masaukinsa a lahira shi yafi kowanne muni. To wannan shine kaso na uku. Kaso na huɗu, abdur razaqahu Allah malan lam yarzuquhu Allah malan wala ilman. Shi kuma Allah bai bashi dukiyar, bai bashi ilimin ba. Batan bakatantan kenan. Wato zanto duhu ne ke dukan duhu, ba ilimin, ba sanin Allah, ko ba dukiyar. Fa huwa yaqulu, sannan kuma yana daga kansa yana hango wancan mai dukiyar da yake wato barna da dukiyarsa, ya riƙa cewa law anna li malan la'amiltu fihi bi'amali fulan fa huwa bi niyyatihi fa wizruhuma sawa. Ya cewa ina ma, ina ma ni ma in samu dukiya irin tawa ne, ya in fantama kamar yadda yake fantamawa, in yi casu kamar irin nashi. Ya ce fa huwa bi niyyatihi, to shi ma ya ci moriyar niyyarsa, fa wizruhuma sawa, laifinsu ɗaya ne. To idan mutum ya himmatu da wani mummunan aiki, ya himmatu ya ƙudurci niyyar zai yi wani mummunan aiki, sai ya bar wannan mummunan aikin bai yi ba, ba dan ba zai iya yi ba, zai iya yi, kuma ba dan Allah ya bari ba. Shi bai bari dan Allah ba, kuma bai bari ba dan gazawa. Shi dai kawai ji yayi kuma zuciyarsa ba ta san abin. Ya yi niyyar zai buga wata damfara ko wani 419, kawai sai ya ga kai ko shirin nashi ma ya ga yayi kaɗan ko wani abu, sai ya fasa ma kawai bai yi ba. Kaga bai bari dan Allah ba, kuma ba ya bari ne dan yayi yayi ya kasa ba. To wannan ba za a bashi lada ba, kuma ba za a ba su uquba ba. Idan ya zanto yayi niyyar kuma zai iya yi amma bai yi ba, amma kuma ba dan Allah ya bari ba, shi kawai gani abin ya fita daga ransa. To wannan la yusabu wa la yu'aqabu, ba za a ce ga ladansa ba, kuma za a ce ga li'anna al'amala bin niyyat. Kamar yadda ce innama al'amalu bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tunda ya cire zuciyarsa daga kan abin, shikenan ba za a kama shi da abin da ya riga ya cire zuciyarsa daga kansa ba. Ya zo a cikin sahihaini hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza hamma, Allah yana cewa qala Allahu azza wa jalla idza hamma 'abdi bi sayyi'atin fala taktubuha alayhi. Idan bawa na yayi niyyar mummunan aiki, ka ku rubuta masa. Fa in amilaha, idan ya aikata, faktubuha sayyi'a, to ku rubuta masa mummunan aiki. Saboda wannan ya bari bai aikata ba, ba wai dan ba zai iya aikatawa ba, amma kuma ba wai ya bari dan Allah ba, to wannan ka ku rubuta masa komai. Ce wa idza hamma bi hasanatin, in kuma ya so aikata kyakkyawan aiki, falam ya'malha, sai bai aikata ba, faktubuha hasana, to ku bashi lada mai kyau. Fa in amilaha faktubuha ashara, in kuma yayi to ku bashi 10. A wata ruwayar cikin Sahih Muslim ce idza hamma abdi bi hasanatin wa lam ya'malha, in bawa na ya so niyyar aikata kyakkyawan aiki sai bai aikata ba, katabtuha lahu hasana, Allah ce zan rubuta masa kyakkyawan lada a kansa. Fa in amilaha, in kuma aikata wannan aiki, katabtuha 10 hasanatin ila 700 dhif, zan rubuta masa kyakkyawan lada guda 10 har ma zuwa ninkin 700. Fa idza hamma bi sayyi'atin wa lam ya'malha, idan kuma mummuna yayi niyyar aikatawa bai aikata ba, lam aktubha alai, ba zan rubuta masa ba. Kaga wannan dala ka hada shi da hadisin Abu Kabshat al-Anmari, ce ba zan rubuta masa ba, ba zai rubuta masa ba saboda ya bari ba dan ba zai iya ba. Sabanin wanda shi kawai bai samu damar yin ba ne shi yasa ya haƙura. Barawon da ya kai hari zai yi sata, aka rarako shi, aka biyo shi, ya samu ya sha da kyar, ba zai ce Allah ya bashi lada ba, ya fasa yin sata. Ba magana Allah ya bashi lada. To ya ce wa idza hamma bi sayyi'atin wa lam ya'malha lam aktubha alayhi, fa in amilaha katabtuha sayyi'atan wahida.
To waɗannan duka sai ka har haɗa su sannan za ka fita da natija, ba ka kalli ɗaya ba ka bar sauran. Ce in mutum ya yi niyyar aikata aiki bai aikata ba, to za a ba shi lada. Don akwai abin da kwata-kwata ma baya cikin ranka, baka aikata shi ba don baka ma tunaninsa. Kamar duk wani musulmi na ƙwarai baya tunanin ya sha giya, baya tunanin ya yi zina, baya tunanin ya yi sata, baya tunanin ya kisan kai ko ya yi fashi ko ya kidnapping, ba wannan a ransa. Su haka baya cewa to Allah duk waɗannan abubuwan da na bari zaka rubuta min lada akai. Daman can ba su zo masa a rai ba. An gane ko? Zaka babu wani himmar zai aikata da wani zai ce to kenan duk musulmi yanzu da ba sa aikata kenan duk suna da ladan waɗannan abubuwan. A'a, bai zo maka a rai ba, don haka ba ma a lissafin wannan. Ka gode wa Allah dai da ya kuɓutar da kai daga wannan tunane-tunanen, saboda in Allah ya jefa mutum irin wannan tunanin ya sani kuma kun kasa kuɓuta, ya jefa masa tunani ya ce bara in ɗan yi attempting don in samu lada, kuma daga attempting ya zarce. Gare gode wa Allah da Allah ya sanya masa zuciyarsa ma lafiyayya ce, kalbun salim, ba shi lafiyayyar zuciya da kwata-kwata ma wannan abubuwan da laifuka ma ba sa zuwa a ransa, ballantana har ya tunanin aikata shi. To wannan shine za a ɗauki hadisin da ya zo a cikin sahihain, hadisin Abu Huraira da yake cewa inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat biha anfusuha ma lam ta'mal aw tatakallam. Allah subhanahu wataala ya yafe wa al'ummata abin da suka saka zukatansu suka saka musu, masuƙar ba su aikata ba ko suka furta da baka, Allah zai yafe musu kuma ya yafe musu wannan. Akwai abin da yake dangane da wannan aya, akwai maganganu da yawa, musamman wannan gaba wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah, wanda insha Allah za mu ƙara tattauna ta a karatunmu na gobe ba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.